To jama'a, da dumi ta yaƙi ya faɗaɗa zuwa Afirka. Afirka dai, ƙasashenmu na Afirka nake magana. Bayan ci gaba da harin hare-hare da ƙasar Amurka take, ƙasar Iran take kaiwa ƙasar Amurka a sansanin sojojinta wanda suke Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, Kuwait da Bahrain da Jordan. Inda ƙasar Iran ta yi nasarar kai wani mugun hari a ofishin ƙasar Amurka wanda sojojin ƙasar Amurka da karan kansu ba su san da wannan gurin ba. Wanda ya zama na jami'an sirri ne na ƙasar Amurka kaɗai a gurin, inda ƙasar Amurka, ƙasar Iran ta yi nasarar kai mugun hari a gurin, inda ta kashe ma'aikatan sirrin ƙasar Amurka guda 50. Wannan abin ya matuƙar kuntatawa Donald Trump, ya matuƙar bata mai rai, inda ya ce zai yi wa ƙasar Iran rubdugun bala'i. Rubdugun bala'in shine wai harin da ya kai mata, ya zo ya kawo mata hari inda ya kashe yara, yaro da mamansa da babansa. Ka je ka kai hari gurin sojoji mana in zaka kai. Inda ƙasar Iran ta zo ta ɗauki, ta ce za ta ɗauki matakin wannan abin da ƙasar Amurka still ta mata, ta sani fa yanzu idan ta yi ɗaya, 10 za ta mata zuwa 15, sannan ta saurari wani abun ban mamaki zuwa gare ta. Nan take ƙasar Iran ta yi yunkuri ta kai mugun hari a ƙasar Egypt ta Afirka dai da kuka sani. Ta kai wani mugun hari a wurin matatan mai wanda yake na sansanin sojan Amurka ne wanda yake Egypt. Bayan shi, ƙasar Iran ta ce duk wani abu da yake mallakin Amurka wanda yake yankin Gulf ko wanda yake duk ƙasar da aka san cewa ƙasar Amurka ta je ta gina military base ɗinta, to ƙasar Iran ta ce sai ta ga bayan wannan military base ɗin. Yanzu ana maganar military base na gaba shine na ƙasar Morocco. Military base na gaba shine na ƙasar Morocco. Yaƙin nan ya riga ya tsumbulo Amurka, gashi ƙasashen ya shigo Afirka, gashi ƙasashen Afirka ba su da komai da za su iya kare sararin samaniyan su ma. Wallahi wannan abun yana leading ne to yaƙin duniya na uku. Wannan yaƙin da kuke ganin sa, sabida ƙasar Iran ta riga ta tsaya a matsayarta. Yanzu haka ta yi rejecting din abin da Oman ta kai, wanda na ce muku ƙasashen Larabawa an zauna an yi mai ashe har da maganan cewa za a raba mashigar Hormuz, ƙasar Iran da nata fanni, Oman da nata fanni. Ya zai zama na cewa dukansu suna karɓan kuɗi. Ƙasar Iran ta cancel wannan, ta ce idan Oman za ta zo su yi aiki tare, su zo su yi aiki tare. Idan za ta zo ita ma ta tsaya ma ta kula da gurin, ƙasar Iran za ta bar su ta kula da gurin ita kaɗai. Amma maganan ta ce za a raba guri, babu wanda zai raba guri. Idan ita ba za ta iya kula da shi ba, a bar mata ta ci gaba da kulawa da mashigar Hormuz. Babu maganar rabawa, ba maganar rabe-rabe. Kun san cewa ƙasar Amurka ta haɗa baki da Saudi Arabia, Saudi Arabia ta haɗin gwiwa da ƙasar Amurka an kai wa ƙasar Iraki muggan hare-hare jiya, saboda sun rena ƙasar Irakin, saboda sun rena ta. Kwana 5 ko 6 ƙasar Iran ta ɗauka yanzu tana kai ma Amurka muggan hare-hare, ba abin da Amurka ta yanzu sai yaran nan da ta kashe, yaro da mamansa da babansa, ta kai hari a gida, a gida na civilian wanda basu ji ba basu gani ba. In an gaya muku mutanen nan wanda suka rena ne kawai suke ma. Yanzu ƙasar Iran akan wannan abun ne ta ɗauki matakin yunkurin kai hare-harenta, ta zo da shi har yanzu ga tana a Egypt, tana maganan za ta harba kuma zuwa Morocco. Duk wani abu da aka sani na ƙasar na Amurka tana ƙoƙarin cewa sai ta kau da shi a doron duniya. Amma ku je yadda ta koma, yadda Amurka da Saudi Arabia suka koma wurin Iraki, saboda suna ganin yanzu cewa ai su ne ba su da ƙarfi. Wanda ka rena shi kake faɗa mu faɗa. Iran ta rena Amurka, ba abin da Amurka za ta yi wa ƙasar Iran yanzu. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu dace.
Jama'a, idan an yi karo da wannan bidiyo namu, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yanzu idon duniya gaba ɗaya yanzu ya koma kan Netanyahu akan cewa za a yi arresting nashi. To duniya, shi Netanyahu yana cewa lalle lalle zai amfani da special force na American, za su raka shi New York, inda shi kuma mayor na wato New York, Zohran, shi kuma ya ce zai amfani da ƙarfin doka, wato da ita International Criminal Court ta yanke, zai amfani da shi ya kama shi. Sai jama'a suke ta maganganu na nuna cewa to shi me yasa Netanyahu ya ƙi, baya bin doka, sannan kuma nuna yake yi ba zai amfani da dokan da aka sa ba, don haka ba wanda ya isa ya kama shi sai ya je duk inda yake so. Kaga anan sai jama'a suke ɗaukowa cewa a wannan mutumin da aka kama. A nan gefe kuma, inda ƙasar Amurka ita kuma ba ta yi amfani da doka wajen kama Maduro Shugaban ƙasar Venezuela wanda aka kama, Nicolas Maduro da aka kama, kaga an yi amfani da special force kawai suka dira a gidan gwamnati, suka je suka ɗauko shugaban, suka fito da shi. Kaga wannan cin mutunci ne kai tsaye, a keta doka ne kai tsaye. Amma yanzu shi wannan ya keta doka, shi shugaban prime minister na Israel ya keta doka, amma yana ikirarin cewa ba za a kama shi ba. Don haka yanzu jira ake a game ne hukunci zai je ƙasar, zai je New York din, zai je New York City din ya shiga. Shi kuma Mayu ya ce yana jiransa ya je New York City, shi dai zai amfani da doka kuma zai kama shi. To ita shi kuma Netanyahu ya ce zai shiga, zai amfani da special force na American, za su je za su yi guiding din shi zuwa ƙasar, wato city na New York City. Zai je wajen, zai je samu Jew 'yan uwansa, zai gana da su, zai tattauna muhimmin tattaunawa tsakaninsa da 'yan uwansa, babu wanda ya isa ya hana shi, in ji shi Benjamin Netanyahu yake faɗan haka. To kaga kenan da shi da Trump duk bakinsu ɗaya, suna karya dokoki, amma idan sun ga wata ƙasa ta yi wani abu na karya doka, su gani suke sun fi kowa iya sanin doka, kuma su suke karya doka akan tsarin doka. Don haka Majalisar Ɗinkin Duniya tana ganin su, sannan kuma waɗansu ƙasashe suna lura da duk abubuwan da yake tafiya. Idan ka lura yanzu ƙasashe da dama yanzu za ga yanzu kaga an fara kaiwa Egypt hari. Tana da waɗansu, ita ƙasar Amurka tana da wani wato da ta yi na a ƙasar Egypt, an kaiwa wajen hari. To yanzu ƙasashe da dama an fara tattaɓawa. To a haka a haka idan aka ci gaba sai ga an samu matsala sosai a duniya gaba ɗaya. Wannan ƙasa za ta goya wannan ƙasar baya, wannan ƙasa za ta goya wannan ƙasar baya. A haka sai ga an samu matsala, yaƙin duniya na uku ya taso. To Allah ya sa mu dace, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya, a ƙasar mu ta duniya gaba ɗaya. Da Allah jama'a, ai following, ai liking, ai sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun
Wato na zaɓin ƙara wannan maganar ne akan maganar da Abba Hikima yayi. Duba da yadda na sun fito suna ta ƙara cece kuce akan maganan, da masu rubutu da masu yin bidiyo. Akwai wani da ake ce mai Datta a Salafi. Na ga rubutun da kai akan jam'iyyar matasa, inda kai tsaye ka nuna cewa an ma ci amanar Abba Hikima ne ƙarara. To jama'a, mu dinga zama masu adalci. Duk yadda kake son mutum ko kake kin shi, ka yi masa adalci idan lokacin adalci yayi. Kar ka kau da kai domin son naka zuciyar ka yi ƙoƙarin cusa ma wani baƙin jini ko kuma ka ja masa zagi. Abin da ya faru shine jam'iyyar matasa tana da mutane a sassa na state state da ke arewacin Najeriya. Inda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar, ba fa duka ba, wasu tsiraru daga cikin 'yan jam'iyyar a jihar Yobe suka ce su a jihar su ta Yobe sun yadda da nagartan gwamnan su Mai Mala Buni, kuma suna tare da shi. Kai tsaye Abba Hikima ya fito ya rubutu ya nuna cewa ba da haka aka kafa jam'iyyar ba, kuma yana barranta kanshi da jam'iyyar, inda na ga wasu saboda rashin adalci suka fito suke goyon bayansa. Me adalci? Wannan rubutun da kafetin Abba Hikima ya fito wata 2 da ya gabata, inda Abba Hikima ya faɗi ra'ayinsa matsayin shi na ɗan Najeriya da yake da dama ya zaɓi wanda yake so kuma ya tallata wanda yake so. Ya ce a shugaban ƙasa NDC zai yi, ma'ana Peter Obi ɗan Biafra. Sannan a gwamna ya yadda da nagartan Abba Gida Gida, shi zai zaɓa. A sanata ga wanda zai yi, a reps ga wanda zai yi, a kaza ga wanda zai yi. Wannan fa ra'ayin shi ya faɗa matsayin shi na ɗan Najeriya, ba wanda yake ciyar da shi, zai faɗa abin da yake so. Haka kuma a lokacin da ya wannan maganan, jam'iyyar matasa bata fito ta barranta kanshi da kanta da shi ba, bata fito ta ce ya ci amanar ta ba, saboda sun yarda da cewa matsayin shi na memba yana da damar da zai iya ra'ayin shi idan ya ga abin da ake tafiya akai bai masa ba. Amma yau wasu sun fito daga jihar Yobe saboda su sun ce su ma gwamnan su za su yi Mai Mala Buni, kamar yadda Abba Hikima ya ce yana tare da Abba Gida Gida, sai su nasu ya zama cin amana, sai nasu ya zama wulakanci, har an fito ana jawo shugabannin jam'iyyar matasa zagi. Mu dinga adalci fa. Shi Abba Hikima ya yadda a Kano Abba zai yi. Dan da Kwankwaso ya tsayar dan cikin shi bai ma yadda nagartan shi ba, bai yadda zai zaɓe shi ba saboda bai masa ba. Amma ya yadda a sama zai zaɓi Peter Obi da baban, amma ya ce a gwamna ba zai yi ba, Abba Gida Gida zai yi. Amma wasu daga jihar Yobe su saboda sun ce ga ra'ayinsu su ma a gwamna za su buwa ne, sai nasu ya zama laifi saboda shi ya siya musu waya, ko shi yake musu salari, ko shi yake ciyar da su, saboda shi ne shafaffe da mai, yana da dama ya zaɓi ra'ayinsa, amma su ba za su yi nasu ba. Jama'a, mu dinga adalci idan ta zo akan kowa. Mai Abba Hikima fa kafin ya dawo ADC, NDC ya fara yi. Duka jam'iyyar matasa bata ce ya ci amana ba, ba a ce mutane ba su fito sun zage shi ba. Ya ga NDC bata masa ba, ya ce ya dawo ADC bata masa ba, ya ce ya dawo NDC.
Amma yau saboda wasu su sun fito sun faɗi ra'ayinsu cewa ga wanda za su yi nasu, ya zama laifi. Kai, ba adalci a wannan abin. Kai ka yadda za ka yi naka, su kasu yi nasu. Allah ya kyauta.
Wato waɗannan su ne abubuwan da suka faru a wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, musamman daga jiya zuwa yau. Wato ƙasar Iran ta yi wani abin da ya ba duniya mamaki, inda a daren nan da ya gabata fa ƙasar Iran ta kai wasu munanan hare-hare a sansanin sojojin ƙasar Amerika da ke wato ainihin ƙasar Jordan. Inda wannan hari ƙasar Iran ta kai shi ne ba tare da wani sanarwa ko kuma nufin cewa eh, an dawo wannan yaƙi ba. Abin ne kawai ya zo kwatsam, hari na bazata, inda har yanzu wato ainihin rahoton barnar da wannan hare-hare suka yi ba su fito ba. In za ku iya tuna cewa tun lokacin da shugaban ƙasar Amerika ya ce ya yi sanarwar da ya dakatar da kai dukkan wasu hare-hare cikin ƙasar Iran, kwana ɗaya bayan wannan sanarwar ita ma ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa ta dakatar da wato ainihin kai hare-hare cikin wato ainihin sansanonin ƙasar Amerika da suke wannan yanki. Inda kuma kwatsam jiya me ya faru? Sai ga ƙasar Iran ta kai hari ba tare da an kai mata ba. In za ku iya tunawa, ƙasar Iran sun sha nanata cewa fa sun tashi daga wato ainihin defensive sun koma su ma wato ainihin offensive. Ma'ana sun daina zaunawa wai suna gani ana shirya za a kawo musu hari, sai an kawo harin ne su ba kansu kariya sannan su mayar da martani. A'a, suka ce fa duk lokacin da suka ga wata barazana, ana kulla musu wani wato makirci, ana shirin kawo musu hari daga kowace ƙasa ce, tunda suna nan suna observing na dukkanin wato sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, duk inda suka ga ana wani wato shiri na kawo musu hari, to fa za su kai hari kafin a kawo musu. To abin da ya faru a daren da ya gabata kenan, wato dakatar da yaƙin da aka yi na 'yan kwanakin nan, a cewa wato ɓangaren ƙasar Amerika yanayin ƙarancin makamai, musamman wato makaman kariya daga missile idan aka harbo. Kun gane, musamman wannan wato ainihin sanarwar da aka fitar ita ta sa a wannan lokaci ɗan dakatawar da aka yi, to kamar radoji da wasu air defense da sauransu da aka barnata na ƙasar Amerika, suna nan ne suna wato ainihin ƙoƙarin gyara waɗannan wato ainihin air defense ɗin, musamman a ɓangarorin wato dukkan wasu sansanoninsu. Suna dai shirin wato ainihin sake sabon shiri ne domin a dawo wannan yaƙi, wanda duk wanda ya san yanda wato al'amuran wannan yaƙi suke tafiya kasan cewa daman ba wai an dakatar da yaƙin ba ne ya zo ƙarshe ko wani abu. A'a, wani shiri ne suke yi na daban. To inda dai bayanai suke nuna cewa ƙasar Amerika tana nan tana ta wato ainihin tsara air defense da sauransu. Kuma kun sa a daidai wannan lokaci ita ƙasar Isra'ila tana ganin cewa ai an yi ma ƙasar wato a Iran rauni, to ya wannan lokaci ne da ya kamata ita ma ta shigo domin ta fara kai nata farmaki kan wato ainihin ƙasar Iran. Inda dai ƙasar Jordan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi wato ainihin ba ita ƙasar Isra'ila kariya, musamman ɓangaren air defense. Idan aka harbo, kafin ya tsallake ya shiga wato ainihin ƙasar ta Isra'ila, to sai ya bi ta ƙasar Jordan. Kasancewar wato ainihin ita ƙasar Jordan makwabciya ce da ƙasar Isra'ila, to takan ba ta kariya sosai. Sannan kuma duk lokacin da aka harbo wato ainihin missile, takan kakkaɓe da dama daga ciki, inda wasu kuma su faɗa. Wato wannan dai shirye-shirye da ita ƙasar Iran ta ga ana yi, ana shirya wato ainihin a kawo mata hare-hare, shi yasa ta kai wannan hari a daren da ya gabata, inda hari ne na bazata, ba wanda ya san iya adadin barnar da ya yi. Zuwa yanzu dai rahotanni ba su wato ainihin bayyana ba. Idan ka koma ɓangaren wato ainihin shugaban ƙasar wato ainihin a Ukraine Zelensky, a jiya ta bakin wato ministan harkokin wajen ƙasar ta wato ainihin Ukraine sun fitar da sanarwa akan abin da ya shafi harin da suka kai ma wato ainihin jirgin ƙasar Iran, inda kamar dai sun nuna cewa wannan hari ne kamar accident dai, kamar hari dai na kuskure. Wato suna dai kamar rarrashin ƙasar Iran akan kada ta mayar da martani akan wato ainihin wannan hari da ita ƙasar Ukraine ta kai, inda kun san cewa ƙasar Iran ta yi alwashin cewa lalle sai ta mayar da mummunan martani akan wannan hari da aka kai ma jirginta. To inda dai su sun fito sun yi wato ainihin wannan kamar jawabi da kuma nuna dai a fakaice suna wato ainihin roƙon ƙasar Iran kada ta mayar da martani akan wannan hari, inda dai yanzu kallo ya koma ɓangaren Iran. Shin mu gani za ta mayar da martanin ko kuma za ta ƙyale abin da ya tafi haka, tunda har sun biyo ta wannan hanya ta nuna cewa dai abin kamar ya faru ne a wato ainihin kuskure, inda za mu zuba ido mu gani wani mataki ita kuma ƙasar Iran za ta ɗauka. A cikin wani yanayi wanda kuma ya fi ba duniya mamaki a daidai wannan lokaci shine a jiya fa Ƙasar Iran sun yi launching da wani sabon drone, hatsabibin jirgi mara matuki, wanda dukkanin wannan wai a wanda suka yi malakabi da ina ga Hadid 110, Hadid 110, Hadid dutse kenan 110 suka yi mai lakabi. Wanda jirgi ne wanda yake da bala'in gudu, sannan kuma idan aka harba shi, kai ba za ma ka lura da cewa gashi nan ba sai ya kai ya sauka inda ake buƙata. Sannan kuma jirgi ne wanda rada wannan ba za su iya detecting nashi ba. Jirgi ne wanda yake tafiya ƙasa-ƙasa kuma da bala'in gudu. Ko kun fahimci al'amarin? Yawanci irin missile da sauransu sai an harba su ne sun tashi can sama sosai, kuma sai abu wanda ya tashi sama sosai shine wanda radar take iya detecting, sannan kuma a yi activating na air defense ya kakkaɓo shi. Shi kuma wannan jirgin ƙasa-ƙasa yake gudu. Ko kun fahimci al'amarin? Sannan kuma gudun bala'i ne da shi, duk inda aka harba shi to mafi yawanci gaskiya sai ya je ya cimma wannan target din. Wato wannan jirgi da kuka ga ƙasar Iran sun yi launching a jiya fa, kada ku yi tunanin wai a ɗan tsakanin nan ne suka yi wato ainihin kirkiri wannan jirgi. A'a, wannan jirgi ƙasar Iran ta daɗe da kirkirar shi, sai dai ma'ana ba a fitar da shi duniya ta san cewa ƙasar Iran tana da shi ba sai a jiya. Inda wannan shi ma kan shi game changer ne a wannan yaƙi da ake fafatawa. Ƙasar Iran ta sha nanata musu cewa dama da dama fa daga cikin makaman da take da bata ma fa nuna su ba. Tana da makamai waɗanda duniya kwata-kwata bata san kalansu ba, inda kuma gashi a jiya ta fara fitar da ɗaya daga ciki, inda shi ma zai kawo wani gagarumin sauyi akan wannan yaƙi da ake fafatawa. Inda kuma wani abu da ya ba duniya mamaki a jiya shi ma, wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ƙasashen Gulf suka fitar na nuna su dawo su haɗe domin su yi wato ainihin controlling Strait of Hormuz a matsayinsu na ƙasashen Gulf gaba ɗaya. Amma waye zai jagoranci wannan tafiya? Waye zai zama shugaba? Shine ƙasar Iran. Ko kun fahimci al'amarin? Inda shi ma dai wannan wata magana ce ta daban, ma'ajiye ta dai tukunna yanzu. Allah ya samu dace.
A cikin lokacinka ka bani minti 1 zuwa 2 ka kalli wannan bidiyon. Ƙaruwarka ce, ƙaruwarki ce, ƙaruwarku ce. Ga dai bidiyon nan zan saka maku kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barka da dare. Ga wani abun kunya, abun takaici, abun Allah wadai. Ta wata fuskar kuma abun farin ciki ga Nurul Haq da Allah yake gasgata Nurul Haq. Ku ɗauko rahotannin dakta na shekara ɗaya, a nan za ku gane komai. Allah ya sauwaƙe. A wannan wani abu ne faru a yau ɗin nan ranar Litinin. Wata hanya ce aka buɗe ta a Maroko wadda take da nisan a kilomita 1,000, 10,000 kenan ko 1,055, 1,055. Kuma hanya ce wadda ta haɗa arewaci da kudanci, kuma hanya ce a hamadar Sahara. Amma abin mamaki, da aka gama aka buɗe ta, sai aka sa wa wannan hanya suna Donald Trump, kuma babu ko sisin Amerika a ciki. Kuɗi na 'yan ƙasa ne. An gina ta a dala biliyan 1, hanyar dala biliyan 1, amma an karrama Donald Trump da ita. Kuma abun takaici na biyu, yankin hamadar na Takla da ake ma da aka buɗe hanya a kan shi, yanki ne da ya ƙunsa ƙasashe wanda har yanzu nan ana buga a Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar dai abin da kuka sani lokacin abin da Ingila ta saba yi, ta bar wani guri a yi ta rigima a kan shi, kamar dai irin yankin su Kashmir, abin da ta aikata tsakanin Pakistan da India, kamar inda ta mana a yankin ya yake da suna na Najeriya. Kowane yanki dai kamar yadda ta haɗa Yaman da Saudiya faɗa akan yankuna, a ƙwace garin Yaman a ba wasu, kamar yadda ta haɗa tsakanin Ethiopia da Sudan, da Ethiopia ne da ko da Somaliland ne da Somalia, duka dai irin wannan. To irin haka ne shi ma garin na wasu ƙasashe ne ake rigima a Majalisar Ɗinkin Duniya. Dole a ɗauka Donald Trump a 2020 ya ɗauka aka ba Morocco Ba dan nasu ba ne. Yanzu kuma an dankar sunan shi. Shine ita ma jaridar China tana cewa shi me ya zama Larabawa ne? Lafiya Larabawa? Mutum ya ga zuhuri, ya shedan ya gama zuhuri a jikin shi completely, completely. Shedan ya gama zuhuri a jikin Donald Trump. Babu wata fuska da zaka kalli Donald Trump da rahama. Ya fito sak a shedanin shi, a daidai lokacin da kuma Larabawa suka fito su kuma a nuna mu baya a gare shi ziryan. Duka wannan ya cikin Greater Isra'ila, Abraham Accord. Larabawa lokaci yayi da za su fito birarin su yaƙi musulunci. Maganan biye-biye, kame-kame, lankwashe-lankwashe duka ya ƙare. Kowa yana ƙoƙarin fito a haƙiƙarsa. Dakta, Allah ya ba, Allah ya wanke ka. Wallahi yan uwa, ba a taɓa zagin dakta irin lokacin ya rahoto akan Maroko ba. Ban taɓa ganin wani rahoto da dakta ya taɓa zuban mai da hawaye ba irin abu lokacin da ya karatu akan Maroko, inda 'yan uwan ɗariƙa suka dinga surfa mai zagi, suna la'antar shi, a kira shi a waya a tsine mai albarka, saboda kawai ya ce ba ma ba gidan malintan Maroko ya ambata ba, masarautar Maroko kawai da ya faɗa. Sai ga sarkin Maroko yana fati a gidan Epstein, yana cin naman ɗan adam. To yau ga abin da suka aikata, kuma muna nan da ku. Duka wannan abin, wallahi tallahi, wallahi tallahi, su ne matakin farko da su datse Imamul Mahadi, sai sun yaƙi Mahadi. Za ku ce na gaya muku wannan maganar. Duka wannan abin da suke yi shirye-shiryen yaƙar Imamul Mahadi ne. Sun san in ya zo zai yaƙe su, da haka su ma sun shirya wa yaƙarsa. To yau Dakta, Allah ya wanke ka. Ruwanka ne wanda suka zage ka, ka yafe musu. Ruwanka ne in baka yafe musu ba, Allah ya tsine musu, ya maka sakayya akan zagin da suka yi maka. Saboda musulunci bai koyar da mu haka ba. Duk abin da ka ji da ya saba da iliminka, ba ci aka ka yaƙi mutum ko ka zage shi ba, sai ka tafi kai bincike. Haka Allah ya ce mana mu yi nazari, mu yi tunani, mu yi kaza. Allah bai taɓa ce mana kawai kai tsaye in mun ga abin da bamu sani ba mu tsine wa abin albarka. Sai bambanci mu da jahilan farko lokacin da aka kawo musu musulunci suka ƙi karɓa, saboda sun saba da ba addini ba ce suka yi ba za su sauka daga addinin kakanninsu ba, ba su karɓi wani sabon abu a ce musu ga gaya musu Allah ba. Suna nan akan addinin kakanninsu. Wasu ba su bar wasu har sai da suka kai fito na fito da Annabi suka yaƙe shi, ya yaƙe su. To irin ta sak a wai ana ƙarni na 25 har yanzu akwai mutanen da suke jahiliya period suka aikata abin da Laraba suka aikata. Ya fito ya karatu, abin da ya gani a takarda, ba shi ya kirkira ba, ba yi Morocco ya je ba, a takarda shi kawai nazarin shi ya kai ya je ya fito ya ga abin, ya zo ya karanta maka ka san waye. Suka dinga ba'i, har akwai wanda ya taba kiran dakta ya ce ma dakta, in Allah da ba za ka ga Annabi Muhammadu ba, saboda kawai ya karatu akan Maroko. Akwai wanda ya taba kiran shi yana tafe, ya kira shi ya ce mai ɗan luwaɗi, ya mai wannan mugun zagin saboda kawai ya karatu akan masarautar Maroko. Ko me ya haɗa Shehu Ahmad Tijjani da masarautar Maroko? Oho, shi dai malami ne a Maroko, ba masarauta yi a Maroko ba. Kuma ba sa tare da Shehu Ahmad Tijjanin, suna tare da Amerika. Ya sani ya fito ya faɗa, har yadda aka yi aka kawo masarautar sai da dakta ya faɗa. Amma abun mamaki da baƙin ciki, haka mutanenmu suka rufe ido suka dinga zagin shi, suna tsine mai albarka. Yanzu wanda suka yi zagin oho, shi yana ɗaya daga cikin abin da mutum zai ga Allah ya jefe shi domin jifa'i, bai san me ne dalili ba. Ya zo ya ta kuka yana sintirin gurin malamai yana cewa an jefe shi, an mai asiri, an mai asiri. Yau ga babban jifa nan, Allah ya jefe ka. Akwai jifan da ya fi jifan Allah? Saboda shi akan gaskiya yake, abin da ya gani ya faɗa ya rubuta. Kai kuma baka tafi kai bincike ba, kawai ka ji abin da ya saba wa sanin ka, ka tsine mai, kai je kai mai jafa'i, ka aibata shi. Wallahi duk wanda suka zage shi, wallahi kowaye kai, wallahi tallahi sai Allah ya mai sakai a zagin da kuka mai lokacin da ya karatun Maroko. Daman wannan irin wannan lokacin muke jira. To ga Larabawan nan Ba zagin da dakta bai sha akan Larabawa ba. Duk karatun shi ba zagin da aka wa dakta irin lokacin da ya fara faɗin su waye Larabawa. Yanzu duk duniyan kowa ya ga Larabawa. Yanzu mai jaridan nan ɗan Cana ne, amma ci aiki me ya samu Larabawa wannan ne? Me ya samu Larabawa? Amma kai da kake tare da su addini ɗaya, babu bala'in da suka tsana irin a ce Balarabe ya laifi. Alhalin mu mun zauna a Laraba na mun ga ya suke. Ana sana aka ƙirƙiro hadisin da ake cewa kar ku zagi Balarabe saboda Annabi Balarabe, duka ana sana aka ƙirƙira shi. Nan kuma ayar Allah ta ce Arabu ashaddu kufuran wani faka, kai kuma nan ka zo ka ce kar a zagi Balarabe saboda Annabi daga cikin sifir. Shi kuma Allah ya ce musu masu tsananin kafirci da munafurci, kai kuma ka karyata ayar Qur'ani. Kuma ga munafurcin abinda Allah ya faɗa shi yake faruwa, ga su nan sun fito a zuriyar munafukan nasu, gashi nan sun fito har yanzu suna kafircin kakanninsu. Me zaka ce? Kafircin kakanninsu har yanzu shine a zuciyar shi suke yi suka ɓoye. Allah ya yi gaskiya da ya ce musu masu tsananin kafirci, ga sanan a kafiran. Allah ya yi gaskiya da ya ce musu masu tsananin munafunci, saboda sun tsaya shekara da shekaru da sunan su musulmai ne na kware, suna riƙe da musulunci, ashe munafunta musulunci suke yi. Waye mai gaskiya tsakanin wancan gurɓataccen hadisin da ayar Qur'ani? A aikace ayar Qur'ani ce ta yi nasara akan gurɓata, akan ƙaryar hadisi. Ya kamata 'yan uwa mu tashi daga bacci. Da abin da ya saba ma iliminka ba ya kashi za ka yi ka zage shi ka illata shi ba, ka tafi ka yi bincike akan abin, ka bari ka samu hujja mai ƙarfi sai ka zo ka yaƙi abu. Ba inda aka ce don kaga abin da ya saba da kai ka zo ka dinga tsino abu kana zagin shi. Wahabiya duk su lalata mutane ba tare da an sani ba. Ba irin zagin da ba ma sha. Ko ni ina jin yau kwana 3 haka wani ɗan iskan yaro ɗan haram ya dinga surfa uwata da ubana zagi, saboda kawai na faɗa abin da ba ra'ayin shi yake ba. Na zuƙo hoton shi yaro ɗan ƙarami, na haife shi na juya. Wallahi in dai shi ɗan fari ne ko na biyu a gurin uwar shi, wallahi na girma uwar shi. Amma bai kalli shekaruna ba, ba ruwan shi, ya dinga ɗura min ashar. Saboda kawai na saba da abin da shi na ni na san abin da bai sani ba na faɗa. Haka muka dinga yi. Duk sai Allah ya saka mana zagin da kuke mana, duk sai Allah ya tsine muku ya wulaƙanta ku wallahi. Tunda babu abin da muke faɗa mu saboda son zuciyarmu. Nurul Haq ta kafu ne saboda duk abin da ta gani na gaskiya ta faɗa. Wallahi billahi azim, ko da akan kanmu ne muka gaske sai mun faɗe ta wallahi. Kuskuren mu ne akan shi wallahi muka gani sai mun yi apology mutane. Ko labari na samu ban yadda na je na ga aka shi sai na zo wani apology mutane. Haka duk labarin da ban tabbatar ba sai na gaya maka kafin ka karanta, in ce maka ba ni da tabbas akan shi. Amma na kawo shi ne ga wata gaskiya is da nake gani zai iya yiwa abin. To me mutum yake nema sama da wannan? Eh? Amma kawai kai saboda ka ba albashi kake bamu ba, ba wayar ka bace, ba data kake sa mana ba. Mu ne muke tashi mu hana idan mu bacci, mu tafi mu muna ga addini, ga hidimar ƴaƴanmu, ga komai. A haka za mu shiga mu je mu binciko labari na gaske, mu maka, mu saka maka, mu buɗe maka kwakwalwarka, mu buɗe maka ilimin abin dan ka gane. Amma kawai saboda bai daidai da ra'ayinka ba, yaro ɗan ƙarami ya zo ya dinga jifan mu da zagi, yana zagin mu, yana ne mana jafa'i. Ya za a ku yi albarka? Wallahi duk wanda ya zage mu akan gaskiyar mu, haka kawai mu mun san gaskiya muke faɗa ba san zuciya ba ne, sai Allah ya tsine mutum albarka ya lalace wallahi. Ni ma in ɗana ne ya je maka haka, ka je ka jefa mai jafa'i, tunda ni na bashi tarbiyya, ban ce haka kawai ya je dinga raina manya yana zagin sa ba, ban koya mai ba. Allah ya rufa asiri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jiya na yi bidiyo akan shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, wanda wannan bidiyo ya tada ƙura, watan matuƙar tada ƙura, sabida na faɗi ra'ayi wanda ya saba da ra'ayin wasu waɗanda suke bin ruɗu da farfaganda ta social media, ba sa bincike, ba sa bibiyan me yake faruwa. So wannan bidiyon ya ɓata musu rai sabida ban faɗi abin da suke so ba. To ni haka tsari na yake, akwai lokacin da zan faɗi abin da kake ganin yama daidai kai farin ciki, akwai kuma lokacin da idan na faɗi abin da ya saba ra'ayinka haka za ka yi haƙuri, domin ni a tsari na shine ni ma ba ra'ayin kaina nake faɗa ba, ina faɗan abin da nake ganin shine daidai, shine adalci, wannan shine shi zan faɗa ko da ni kaina bai min daɗi ba.
So don haka mai bibiya ta haka zai haƙura ya karɓa, domin wannan shine adalci a yanda ni na fahimci adalci kenan. Na bidiyo ne akan cewa ya faɗi maganganu akan cewa ya hana yin sallah a wasu masallatai a watan a ma'aikatu, akan cewa ba za a yi sallah ba. So wannan ya sa wani malami ya masa raddi. To watan raddin sai bata mishi rai, ya kama wannan malami. Na san ya yi bidiyo, da dama daga cikin ku ba su tsaya sun kalli bidiyon ba, domin ya yi bidiyo ne wanda kawai mutanen da za su fahimci wannan bidiyon shine na ɗaya idan kana jin French, na biyu idan kana jin Turanci. Idan baka jin waɗannan yaruka, bayan da za a yi ka fito na yi bidiyo kai magana a kai, har sai ka je ka saurari wannan bidiyon nashi wanda yake cewa ba za a yi shari'ar Musulunci a ƙasar watan Burkina Faso ba, wanda kuma babu wanda ya ce masa lalle.
Wa ku tambaye ni in aka kwana akan farmakan jirgin ƙasar Iran na dakon mai da Ukraine ta kai ba. Ku zo ku sha labari, guys. Kun san Iran tana ta shirye-shiryen da za ta kai ma ƙasar Ukraine hari. Ukraine kuma ta tsorata sosai. Inda shi da kanshi Zelensky fa ya fito ya ce wannan harin ba Ukraine ne ta kai shi ba. Kun gane? Wannan harin ana zarge-zargen Isra'ila ne ta kai shi ta sirri a wannan guri a Caspian Sea. Sannan Ukraine ta ce amma ba komai, za su ɗauki nauyin gyara wannan jirgi. Sannan za su biya duk wani asara da aka yi a wannan jirgi. Iran haka ake tsoronta wai dama? Haka ake tsoron Iran? Daga fara shirye-shiryen za a kai farmaki ko sai ka fito ka ce za ka biya duk wani asara da aka yi a jirgin? Wallahi maganar ki ga muku true news. Wallahi ya ce zai gyara jirgin, duk wani banna zai gyara, amma wannan harin ba su suka yi shi ba. Jamhuriyar Musulunci. Allah ya ci gaba da baki nasara akan duk maƙiyanki. Allah ya ci gaba da dasa ma maƙiyanki tsoronki kamar da Ukraine ta kai. Allah ya sa mu dace.
Bayan wani hatsabibin jirgin mara matuki wanda ƙasan Iran ta ci nasarar ƙera sa, kamar yadda da take amfani da Shahed drone wurin razana ƙasan Amerika, ko in ce muku wurin razana dukkan wata ƙasa da ta nemi ta hayi ma ƙasan Iran, wannan Shahed drone ɗin shi kaɗai ke zuwa ya gama aiki kawai ba tare ma da Iran ta ba kanta wahala ba. A lokacin da ƙasan Amerika da ƙasashen Turawa suka ɓata lokacinsu suna neman hanyar da za su gano yadda za su yi maganin wannan Shahed drone ɗin, ba su gama samun nasara ba har yanzu. Kuma a yanzu ɗin Iran ta ƙara ƙera wani hatsabibin drone wanda yake layin zana a sararin samaniya. Ba za ku gan shi ɓacewa yake bat ya shiga cikin hazo, ku kasa ganin sa, sai dai ko ku ga ya dira inda aka aika shi kenan. Yanzu haka dai hankalin su ya rabe biyu, wanne za su yi kenan? Za su ji da Shahed drone ne ko za su ji da wannan sabon da Iran ta ƙara ƙirƙira kenan? Kuma a daidai wannan lokacin Iran tana nan tana shirin karɓan air defense system guda 400 daga ƙasan China, wanda kwanaki ta siya wurin guda 400, ya zama ta ƙara siyan guda 400 wanda China za ta yi mata delivery ɗinsu, za su shiga cikin ƙasan Iran cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Shi yasa na ce muku ai har yanzu fa, har yanzu Iran bata daina siyan makami ba, kuma har yanzu tana ƙara siya kuma tana ƙara ƙera a cikin ƙasanta, wanda ya tabbatar da cewa fa wannan ƙasan da kuke ganin ta kamar dan yaƙi aka ƙera ƙasan nan. Wannan ƙasan da kuke ganin ta Iran ba ta tsoron yaƙi, ita yaƙi kamar abincinta ne ma, wanda za ta shiga takunkumi na shekara 50 kuma ta ci gaba da yaƙi a wannan lokacin kuma a kasa mata komai. Ƙasar da take ji ita ce ƙasa mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, kuma take faɗa da ƙasar da take da takunkumi sama da shekara 50 amma su kasa mata komai. Gaskiya ya kamata a ce duniya ma a ba ma Iran award ma na duniya gaskiya. Shekara 50 kuna takunkumi amma a kasa cin ku da yaƙi. Ga dukkan wanda suke buƙatan foreign account, mun ci gaba da buɗe foreign account. Yanzu haka muna buɗe foreign account, ko yanzu kan magana cikin daren nan za a buɗe maka foreign account a ƙasa da minti 15 zuwa minti 30. Ga waɗanda suke tambaya na sake musu bayani akan foreign account, sai kun gama jin bidiyo na, bayanan da na yi a bidiyo, sai kuma ku biyo ni private kuna cewa an sake muku bayani. Next time duk wanda ya sake biyo ni private cin ƙara mishi bayani, ba zan tanka shi ba, maganan gaskiya kenan, saboda duk bayanin da zai maka na maka bayanin da zaka fahimta, ba san wani bayani kake so in ƙara maka ba. Da ma ka ce min akan abu kaza ban gane ba, wanda na san inda kake nufi, amma ka ce in sake maka bayani daga farko, ban sani ba daga message ne zan maka fara typing ina maka bayani, ko voice zan maka dogon voice ina maka bayani kuma ka sake gane ina repeating din kaina. Ga wanda yake bukatan foreign account, shi foreign account TikTok account ne wanda ake biya amma na kasan waje ne. Za a iya buɗe maka shi a kowace ƙasa kake a duniya, sakamakon ba a biyan Afirka gabaki ɗaya akan TikTok. Shi yasa muka bullo dabaru da muke amfani da shi a Afirka wanda zaka buɗe shi kuma kai amfani da shi kuma a dinga biyan ka. Dukkan wani bidiyo da kai ka saka akan account, da zarar ka kai follower 10,000 za a fara biyan ka a dukkan bidiyo kwara ɗaya idan ka yi sa kai posting akan wannan account ɗin, za a biya ka. Ƙarshen wata za a yi lissafi, Bidiyo nawa kai post, nawa a nan bidiyon suka generating, TikTok za su cire percentage ɗinsu, kai ma ɗin su tura maka naka. Kai kaman kana musu aiki ne. Su suke da application kuma su suke tura bidiyon ka, kai kuma kai kake da bidiyon, kai kuma ka yi creating bidiyo ka saka mutane sun kalla, to za su cire nasu su ma su baka naka. Yanda abin yake nan, ka zama ma'aikaci kenan akan TikTok. Duk wata kana da salaryn ka, za a dinga biyan ka. Kuma the more you work, the more you earn, shine yanda abin yake kenan. Sannan akwai hanyoyi da in wasu sun kawo talla, TikTok za su iya baka wannan tallan, ko su ɗaura talla akan bidiyon ka, shi ma za su biya ka. Ko kuma ka je ka ɗauki kaya a shago ka saida a online kenan, ka yi tallansa a online, idan an siya kana da percentage. Ko wani mawaƙi ya waƙa ya saka a wurin TikTok, za su gaya ma ka zo ka hau, kamar wannan waƙar da kuke, kamar wanda kuke gani, waƙa ne aka saka ta aka ce zo an hauta, idan na ci wannan gasa din za a bani $250, kimanin naira 300,000 kenan a kuɗin Najeriya. To duka irin waɗannan hanyoyin suna da yawa a cikin wannan account, shi yasa muke kiran ku ku zo ku buɗe. Kamar yadda kuke gani, yan kuɗin nan, su Birinjota, su Sabinus, su Gege, ba su da wani aiki da suke yi in ba social media ba. Da kuɗin social media suka gina wannan gidajen, suke komai. Dan haka kai me kake gina da ba za ka zo kai irin wannan abubuwan? Kuma duk irin wannan hanyoyi ne. Dan haka kai ma din zaka iya zuwa kai ma ka je ka buɗe wannan abun, kuma ka dinga, in dai kai aiki tukuru ka mai da hankali, wallahi zaka samu wannan abubuwan da nake gaya maka. In dai zaka mai da hankali kai aiki tukuru, zaka samu. Ga wanda yake buƙatar wannan account din, zaka iya magana ko a Facebook ina ko a TikTok ina, ko ka ɗauki namban waya na akan profile ina na TikTok, ka yi magana direct a WhatsApp da ni, zaka yi magana, zan ansa ka, za a buɗe maka TikTok account a ƙasa da minti 15 zuwa minti 30 insha Allah. Amma kuma wannan account ɗin ba kyauta ba ne ake buɗe sa, ana biya, saboda abin da zaka nemi kuɗi da shi ne, kuma da kuɗi ake neman kuɗi. Da haka in account ɗin kyauta kake nema, ba sai kayan magana ba, ana biyan kuɗi kafin buɗe foreign account.
Ƙasar Chad ta tura buƙatar ficewa daga kotun miyagun laifuka ta duniya, wato ICC. Sannan kuma daga ƙarshe ta haska ma ƙasashen Afirka abin da ya kamata su gane tsawon shekara 50 da ya gabata. Wato a wani ƙuduri da gwamnatin ƙasar Chad ƙarƙashin jagorancin Muhammad Idris Deby Itno suka tura ma zuwar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ita wannan kotu ta miyagun laifuka ta duniya, wanda suka ce suna neman buƙatar su fice daga wannan kotu. Daga cikin zarge-zargen da suka mu wannan kotu, sun tabbatar da cewa wannan kotun tana farautar ƙasashen Afirka ne kawai, banda ƙasashen Turai. Kamar da kowa ya sani, kotun miyagun laifuka kotu ce wacce za a iya kai ƙarar kowa, daga ciki har da gwamnatocin ƙasashe da shugabannin ƙasashe da manyan jami'an diplomasiya da manyan jami'an tsaro na soji da duka wani mutum da ake ganin ya kai ya ƙasaita. To wannan kotu ita ce kotun gaba da Allah ya isa da ƙasashen duniya suke da ita. Wato kun sani, a hukuncin kotuna akwai kotun Allah ya isa, wacce daga ita babu wata kotu a kowace ƙasa, wacce daga ita an gama shari'a sai dai a bari a ji wurin Allah ya sake hukunci. To ita waccan kotu kuma ita ce take hukunta masu hukunci a kotun Allah ya isa, da shugabannin ƙasan da suke ba da umarnin yadda za a yanke hukunci a kotun Allah ya isa, da shugabannin ƙasar da idan kotun Allah ya isa ta yanke hukunci za su rattafa hannu. To su a waccan kotun ake hukunta su, wato kotun miyagun laifuka ta duniya. A halin yanzu ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso sun daɗe da ficewa daga wannan kotun ta Allah ya isa. To amma daga cikin ƙa'idojin ficewa daga kotun shine sai idan takardar neman ficewa daga kotun ta shafe shekara ɗaya cur a gaban teburin magatakardar wannan kotu da mahukuntan kotu, wanda bayan shekara guda ne zaka iya zare hannuwanka bayan an sahale. Duk da dai akwai ƙasashen baƙaƙen fatan da ba su bari shekarar ta cika ba. Babban zargin da al'ummar duniya suke ma wannan kotu na rashin adalci da nuna ƙwarewa da gogewa da jajircewa shine na kasa cafko shi Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu da shi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump har yanzu. Tuntuni kotun ta ayyana shi Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu ruwa a jallo, wato mutumin da tafi nema a duniya fiye da kowa. Amma duk da haka ta kasa kama shi da miyagun laifukan yaƙi da kisan Falasɗinawa da tada zaune tsaye na duniya, wanda yanzu haka yana ziyara a babban birnin Washington DC na Amurka, wanda kuma birnin yana da rijista da kotun miyagun laifuka ta duniya, wanda da wani shugaban ƙasar Amurka ne da tuntuna an kama shi an miƙa shi ga wannan kotu take zamanta a Hague. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan farga da ƙasashen Afirka suka yi na gano cewa duk wani tsari da Yahudawa da Turawa za su kawo, za su kawo ne domin su yaƙi launin baƙin fata da alkadarin baƙin fata a duniya, ba wai don wanzar da adalci ba? Idan kun gane haka ma ɗauka comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Ta'ala barakatu, barkanmu da wannan lokacin. Bayan Oga Tariff, Oga Sanction ya yi maganan kan cewa zai ma ƙasashen Afirka magana su janye daga International Criminal Court of Justice.
Chadi ita ne ƙasa ta farko a Afirka ta yi ta. San Yemen sun yi magana akan cewa nan ba da daɗewa ba Bab al-Mandeb za su fara cajin tolls kamar yadda Strait of Hormuz ya kasance. Kamar yadda wannan ya magana, yadda 'yan IRGC suke yi, sun ce nan ba da daɗewa ba. Ta ce ta ga alamun, ma'ana signs of kuce da su Oga Tariff Oga Sanction suke son su yi, wanda hakan ya nuna cewa suna nan suna kan bakansu. Amma huga da kumanta fa, duwatsuna da irin tudun nan da hanyoyi duka an yi mining su, kuma an riga an kawa drones launchers da missiles launchers. Kuma gada kumanta, nan ne ake training Hezbollah, Hamas, Houthis kan maganan faɗan ƙasa. So kun ga akwai cakwakiya kenan. Ku rubuta mini a comment ya kuke ga al'amuran nan zai kasance. Ya fito ya magana, ya ce shi ko da Oga Tariff Oga Sanction ya je China wurin Xi Jinping, bai mashi alkawalin cewa shi ba zai taimaki Iran ba. Shi yake taimakon Ukraine da haramtacciyar ƙasar mamaya da sauran ƙasashe da sauransu. Ya ce shi ba zai taimaki wanda suke mu'amala da shi ba. Ya ce wannan ba wani alkawali da suka yi. Shi yasa China za ta sayan ma Jamhuriyar Musulunci da air defense system ɗinta wanda yake kuma kwara 400. Yanzu haka first shipment ɗin sun shigo. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya faɗi cewa za su ƙara kai ma Jamhuriyar Musulunci hari saboda ta je ta kai masu hari a sabon base inda suka je suna yi a Jordan, wanda suka je suna yi a Sahara. Karanci da Oga Tarif ne ya turo mini abu ya shiga bakina na yi na wuce shi. Kai, o Allah. Shugaban FIFA ya ce zai sai da rabin shares na FIFA ga masu ra'ayi, ga 'yan kasuwan ƙasar su Oga Tarif Oga Sanction, wanda hakan ya nuna cewa harakan ƙwallon za ta shiga lahawala wala kota. Ina 'yan kallon ƙwallo, kuna goyon baya a sayan ma masu hannun jari rabin FIFA na ƙasar su Oga Tarif Oga Sanction? So jama'a, so far so good. A kasan comment ina, don Allah ka gaya mini menene ka yi jin daɗi ko me ya baka haushi. So ina sauraron ka, ko kuma me za ka yi sharhi a kai. So ina roƙon ku dinga sharing videos ina, ku dinga liking, kuna comment. Hanyar da za ku taimake ni kenan kawai. So saboda haka na gode. Allah ya sada mu da alheri, Allah ya dagura mu kan makiyan mu, Allah ya canza mana azaluman shugabanni da shugabannin ƙwarai masu son mu, masu kishin mu. Ubangiji Allah, na roƙe ka, Allah ya muna maganin abin da ba mu yawa.